الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى, والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه وتابعين لهم بإحسان ومن القضاء, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو قوم شاتقوس قوة الربيع الأول, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Muna ma Allah madaukin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi. Satin da ya gabata mun shiga babu ma jaa fi sifati kalami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi shi'r. Babin da yake mana magana dangane da wato ainihin matsayin manzala sallam ko yanayin maganar shi akan abin da ya shafi waƙe. A farkon babin mun yi magana akan bambanci tsakanin waƙa da waƙe, kuma mun yi magana akan haramci na waƙa, sannan mun yi magana akan halacci na waƙe. Kuma abubuwan da muka kawo akan abin da ya shafi haramci na waƙa abubuwa ne da suka faro daga ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magaman sahabbai da tabi'a da tabi'a da tabi'i tabi'ina da sauran maganganu na manyan-manyan malamai. To wanda zai yi magana akan abin da ya shafi waƙa, saboda akwai takarda da aka rubuto mu akan abin da ya shafi waƙa, to sai magana akan wa'innan ayoyin da muka yi magana akai, ko hadisai ko maganganun sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina. Ina ga wannan shine wato ainihin adalci a cikin shari'ar musulunci. Ba wani wanda yake da ra'ayi a wannan zamanin namu a cikin shari'a, saboda shari'a riga an yi ta an gama. Mu ma sai dai mu duba, mu karanta, mu koyi da abin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu. Amma baka da ra'ayi naka sai abin da Alkur'ani ya ce, baka da ra'ayi naka sai abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. To a cikin babin mun karanta wasu hadisai, za mu tashi hadisi na nawa? Na'am? 235. Haddathana Ishaq bin Mansur. Haka ne? Qala haddathana Abdul Razzaq, qala haddathana Ja'far bin Sulaiman, qala haddathana Thabit an Anas, daga Anas dan Malik. Allah ya daɗe shi. Annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala al-Makkah. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga garin Makka fi umratil qada, a umra da manzo Allah yayi wace bai ƙara yin wata umra bayan ta ba. Wa ibn Rawaha, Abdullahi ibn Rawaha ɗaya ne dama daga cikin mutum uku na mawaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yumshi bayna yadayhi, yana yin waƙe a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqul, ga abin da yake cewa a cikin waƙen: khallu banil kuffari an sabili, al-yawma nadribukum ala tanzili darban yuzilu al-hamama an maqili wa yudhilu al-khalila an khalili. Khallu banil kuffara an sabili, ya ku ƴaƴan kafirai ku kauce daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma nadribukum ala tanzili, a yau sai mu daki wato ainihin mutane, za mu daki mutum akan ƙoƙarin zamar da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darban yuzilu al-hamama an maqilihi, duka wanda yake gusar da kai daga wajen baccin shi. Wa yuzilul khalila an khalili, mai shagaltar da masoyi daga masoyin shi. Khalli anhu ya Umar. Okay, fa qala lahu Umar, Yana cikin wannan wakan sai wato ainihin Umar ibn al-Khattab sai yake ce mishi, ya ibn Rawaha, ya kai Abdullahi dan Rawaha, baina yada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa fi haramillahi taqulu shi'r, yanzu a gaban manzon Allah kake waƙe kuma a cikin harami? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khalli anhu ya Umaru, ka ƙyale shi ya kai Umar. Falahiya asra'u fihim min nadhin nabli, wannan waƙe da yake yi ta fi shiga cikinsu fiye da yadda kibiya take shiga. Wato babu abin da Balarabe yake alfahari da shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kama abubuwa guda biyu, kaman waƙe, kaman kuma nasaba. A lokacin ne mutum zai zauna yayi waƙe, yayi baiti 1000 kuma bai damu ba. Wani ma ya zo yayi baiti 1000. Wato in ka isa ka zo kai magana wacce take da balaga, wacce take cike da ƙa'idoji na larabci da waƙe mai cike da fasaha, to idan kai haka to shine ka cika ɗan balarabe. Babu abin da Laraba suke alfahari da shi a lokacin kamar wannan. Shi yasa dama kowane annabi Allah subhanahu wataala yana turo shi da mu'jizan abubuwan da mutanen suka ɗauka da muhimmanci. To Laraba suna fama da wannan alfahari na iya saja'i da iya shi'iri da iya nazari. Sai Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya tashi kuma sai ya bashi alqur'ani ya zama mu'jiza. Shi alqur'ani gashi larabci ne tsantsa kuma cike da fasaha da balaga ta magana, wanda ya gaji da duk wani mawaki. Su kansu mawaka idan suka zauna suka saurara sai su kasa ganewa, su ce kai wannan waƙa ne. Mun gane ai. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi lahu, ai ba waƙa ba ne alqur'ani. Sai su ce to wanda yake zuwa yana koya mishi, akwai wani wanda muka sani mai basira, wanda yafi kowa basira da hikiman magana a jaziratul arab, shine yake zuwa yana koya wa manzo Allah sallallahu alaihi irin wa'annan maganganun. Sai Allah ya saukar da aya a cikin suratul Nahl, yana cewa mene? Na'am, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya ce mun ji, saboda shi manzo sallallahu alaihi wasallam dama an ka taba shi to Allah subhanahu wataala ne zai bashi kariya. Shi yasa ya zama dan gatan Allah madaukakin sarki. Allah ya ce walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Mun san suna cewa wani mutum ne yake zuwa yana koya mishi wannan hikima da wannan balaga ta Alqur'ani. Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wannan mutumin da kuke cewa yafi kowa hikima, ai shi asalin shi ba ajame ne ma, ba balarabe ba ne. Shi kuma Alqur'ani littafi ne da aka saukar da shi larabci, tantagariyar larabci. Sai kuma me? Suka rasa yadda za su yi da Alƙur'ani, suka rasa yadda za su yi da yadda manzala sallallahu yake koyon magana. Kuma yadda za ka gane cewa Alƙur'ani mu'jiza ne, manzala sallallahu bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa zaba gaban wani malami ba, ballantana a ce a makaranta ne ya koyo har ya zama mai ilimi. Kawai Allah subhanahu wataala ne ya yi mishi wahayi daga sama na Alƙur'ani. Saboda haka ba yanda za ka yi sai dai kawai ka yi imani. Kuma gashi su larabawan babu abin da suke alfahari da shi sai wannan harshen. Da in mazala ya zo yana karatu lokacin yana garin Makka kafin ma ya hijira, manya-manyan kafirai da manya-manyan arnan Makka suna zuwa su laɓe a cikin duhu suna sauraron karatun Qur'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal tare da nuna isan shi da kafafan shi, idan manzo Allah sallallahu alaihi yana karatu sai ya je ɓoye a duhu, yana jin wani irin yanda ake tarkibi na larabci, shi yana jin wannan ya san cewa ba aikin ɗan adam ba ne. Umayya bin Khalaf sai ya je ya ɓoye, wannan ma sai ya je ya ɓoye. Wata rana cikin su manyan sai wani ya ci karo da wani a cikin duhu. Ya saurara, ya saurara, ya saurara, abin ya ishe shi, ya ratsa shi sosai. Ya miƙe zai tafi, kawai yana tahuwa kawai sai ya ci karo da wani. Sai ya ga ai Abu Jahal ne, ai Umayya ne. Kai me ya kawo ka? Ce kai ma me ya kawo ka? Kowa ya kama kowa. Ce to kan mu ƙara zuwa, kaga idan yara suka gane muna zuwa za a samu matsala. Sai ce eh to ba za mu ƙara zuwa ba, sai suka tafi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗibo aya, ya rera, ya rera, ya rera, ya kai madul arid sukun, ko sai Abu Jahl ya ce Sai Umayya ya gane oke ashe yana huɗu hunna a koyi. To To bakin mutum ma ya karanta Alkur'ani ya rera kaji ya ma daɗi, ina ga manzo Allah ya karanta Alkur'ani, ya zaka ji karatun zai zama? Ai da ya ji kawai Qur'anin ya shige shi ya shige shi kawai da kanshi ya ce Sai ɗayan ya gane ɗayan fa shi ma yana na ɓoye. Sai ya je laluba ya laluba ya ruko shi ya ce ba mun ce ba na ce kan mu ƙara zuwa bai ce kai mai dawo da kai. To Alkur'ani kenan. Amma kaga da ke kyauta ne musulunci Allah sai bai ba su ba. Sun ma ji karatun manzon Allah ma ba su imani ba. Sallallahu alaihi wasallam. So wannan kenan. Saboda haka suna alfahari da waƙe sosai, amma Alkur'ani da ya zo sai gajiyar da su. Sannan suna alfahari da nasaba. Balarabe abun kunya ya kai abun kunya a ce Balarabe bai san kakan shi na goma ba. Baka san kakanka na goma ba, to ai kai baka da asali kenan. Kakan shi na goma, saboda Balarabe sai ya lissafo maka tiryan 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 nasabar shi har illa ma sha Allah. So a ce kakanka na goma irin na 15 na 20 baka san shi ba, to kai ba a saka a cikin lissafin mutane waɗanda suke da nasaba, kai baka da nasaba, kai mai yankakken baya ne. Yanzu kaga muna ai kowa ya san kakan shi na goma. Ko da iya sunan shi ne ai na san ka sani ai. Iya sunan shi ai kawai ka sani ko? To su Larabawa abun kunya ya kai abun kunya a ce baka san kakanka ba. Mun gane ai. To da Allah subhanahu wataala ya tashi sai ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Larabawan. Kuma da ya tashi turo su, Larabawa suna da kabilu daban-daban daban-daban, amma kabila da tafi kowace ɗaukaka ita ce Quraysh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya taso da shi a cikin Qurayshawa. A cikin Qurayshawa ma kuma akwai banu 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 wane da banu wane. Banun da yafi kowanne ɗaukaka shine Banu Hashim, sai Allah ya taso da shi a cikin Banu Hashim. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi salsalar shi bayan kakkiya bace, tun daga kan shi har zuwa kan Annabi Ibrahim. To waye kuma zai gaya mishi asali? Babu wanda zai gaya mishi asali. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya ma Sayyidina Umar cewa wannan waƙen da kaga Abdullahi ibn Rawaha yana yi ya fi dukan zuciyansu, ya fi shiga cikin kirjinsu fiye da yadda zaka harba musu kibiya. Saboda a magana ce wacce ake cike da balaga, wanda kuma dama ita ce abin da suka ɗauka wanda ya fi komai muhimmanci. Shine wato ma'anar wannan hadisin da manzo Allah ke cewa falahiya asra'u fihim min nad'i nablin. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال daga Jabir bin Samura Allah ya daɗe shi yake cewa jalastu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam akthara min 100 marra, ya ce na zauna da manzala sama da su 100. Wa kana ashabuhu yatanashaduna ash-shi'r, ana samun sabon shi suna zuwa lokaci ba lokaci suna waƙe. Wa yatadhakaruna ashiya'a min amri al-jahiliya, kuma zaka ga suna fira na abubuwan da suka faru da su a lokacin jahiliya. Wa huwa sakitun, manzala yana zaune yana shiru, yayi shiru. Wa rubba, wani lokacin ma aka faɗa wani abin, tabassama ma'ahum, sai manzo Allah sai ya murmushi tare da su. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة، daga أبي هريرة Allah ya daɗe shi, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash'aru kalimatin takallamat biha al-arabu kalimatu labidin, mafi waƙantuwar waƙe da wani balarabe yayi waƙa da ita a duniya shine waƙar da Labid yayi, da yake cewa ala kullu shay'in ma khala Allahu batilu, ku saurara duk abin da babu Allah a ciki wannan abin lalatacce ne. Kaga wannan magana ce kyakkyawa ko ba haka ba ne? Babu wani abu da za a samu cewa babu Allah a ciki kuma wannan abin ya zama yana da amfani. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا مروان بن معاوية عن عبد الله بن عبد الرحمن الطائفي عن عمرو بن شريد عن أبي قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم, ya ce na kasance ina dan rakiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya goyo ni akan abin hawan shi. Fa anshattuhu mi'ata qafiya, sai da na yi mushi wato waƙa sai da na yi mai waƙa kafiya guda 100. Abinda ake ce maqafiya shine ka ɗauko waƙa ka dinga kare ta da wato ainihin karewa iri ɗaya, abin da a balaga ake ce masaja'i. Mun gane ai, kamar misali alqur'ani, duk da malaman balaga sun ce ba a ce mishi saja'i. Qur'ani zaka ga Allah ya ce washamsi wa duhaha, sai mene, wal qamari idza talaha, Wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha. Har ƙarshen suran haha Allah ya fara da ita kuma da ita ya gama, kuma kowace aya ma'anarta daban. Iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar wa yaraw kulla ayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wa taba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqim. Haka Allah ya dinga karewa da ra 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 har ƙarshen suran, ayoyi kusan 100, kowace aya da ra'un Allah yake karewa, kuma kowace aya ma'ananta daban. Akwai wanda ya sai wannan ba Allah ba? Nun wal qalami wa ma yasturun, nunun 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 Allah ya dinga karewa da shi. Ayoyin fa ba guda 10 ba ne ko guda 20 ko guda 30, kowace da nunun kuma kowace ma'anarta daban. Kagan ba Allah ba waye zai yi wannan? Haka in ka duba alqur'ani haka zaka ga ana yi. To a larabci a waƙa akwai abin da ake ce maqafiya, wato ka dinga tsayawa da salo iri ɗaya. Wal akhdhu bit tajwid hatmul lazimu man lam yujawwid alqur'ana athimu li'annahu bi ilahu anzala wa hakaza min ilaina wasala. Bin kaga yanda ake ta kakkarewa kakkarewa haka, kamar wanda ya rubuta nuniya, kaga sai ya sa littafin ma nuniya, saboda kowane baiti yana karewa ne da nunu. Kamar wanda ya rubuta daliya, kowane baiti yana karewa ne da dalun. Mun gane ai. To wannan shine abin da ake ce makafiya. Yace ya rako manzala suna tafiya sai da ya mishi irin wannan baiti mai kafiya, sai da ya mishi guda 100. Yace kuma baitin min qawli Umayyah bin Abi Salt al-Thaqafi, shine baitin wanda ya baitin shine Umayyah bin Abi Salt al-Thaqafi. Kullama anshatu baitan, ya ce duk lokacin da na kawo baiti, qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mun hi, bi ma'ana karo wani, hatta anshatu mi'a, har sai da na kai 100. Yani baita yana nufin baiti 100. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kada la yuslim, wanda yake wannan waken kiri sai rage ya musulunta, sai dai Allah bai hore mishi musulunci ba. Wannan duka malam yana kawo mana ne saboda yana so ya nuna mana halaccin yin waƙe. Waƙe halal ne, ya halatta. An yi a gaban manzo Allah ya yi shiru, an yi a gaban manzo Allah, manzo Allah ya ce a ƙyale, an yi a gaban manzo Allah, manzo Allah ya ce ma a ƙara. Mene waƙe? Amma ba waƙa ba.
Wannan wanda ya wannan waƙen.
A yana daga cikin abin nan shu'ara'ul jahiliya. Amma wanda yake karanto, wanda yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan din waƙan shine Abdullahi bin Abdurrahman. Afwan, ba Abdullahi bin Abdurrahman ba, Amr bin Sharid. Ka fahimta ai. حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري وعلي بن حجر والمعنى واحد. قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة. دقى عائشة الله يدريتا قال ذيك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع لحسان بن ثابت منبرا. Kun ji wani mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu bayan Abdullah bin Rawaha, shine wane? Hassan bin Thabit. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kafa mishi minbari fil masjid, a masallaci, yaqumu alaihi qa'iman, ya tsaya akan minbarin yana faɗan baitoci, yana wato ainihin yana wato shi'iri. Yufakhir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana wato ainihin fankama, yana faɗan wato abubuwan alfahari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw qala yunafihu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ce ne yana ba da kariya. Wato kafirai za a samu waƙa daga cikin sai su zo su yi waƙoƙi na zambo, suna zambatan musulunci, suna zambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit tunda shi ma mawaƙi ne, sai ya hau kan mumbari yana yi musu raddi, yana mayar musu da martani. Wato wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa inna Allah yu'ayyidu Hassan bi ruhil qudus. Allah subhanahu wata'ala yana taimakawa Hassan bin Thabit da mala'ika Jibril ma yunafihu, a lokacin da ya zo yana ba mu kariya. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kame harshen shi, ya kafe harshen shi, ya turo mala'ika Jibril, sai ga yana kawo baitocin a tsatsaye cike da hikima, wanda sun fi na kafiran kaifi, sun fi su kuma shiga zuciya. Ah, to wanda ya zo yana baiti yana burge mutane saboda yana da kokonya, yana da basira. To ina ga kuma wanda ya zo yana baiti shi kuma mala'ika Jibril Allah ya turo ya dinga taimaka mishi, ya kake ganin baitocin za su tafi? Shi yasa Hassan bin Sabit wato mawaki ne wanda yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikakken mawaki wanda ya cika da balaga sosai. Idan kana ganin waƙoƙin shi zaka ga cewa Allah subhanahu wataala ya hore mishi. Aw yufakhiru ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadathana Isma'il bin Musa Wa Ali bin Hujr qala haddathana bin Abi Zinad an abihi an Urwa an Aisha an Nabi sallallahu alaihi wasallam mithluhu. Su ma sun ruwaito irin wannan hadisin. Wannan shine wato ainihin ƙarshen wannan babi. Sai babi na 38, babu ma jaa fi kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi samari. Babin da zai yi mana magana dangane da wato hiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan isha'i. Kamar yadda hadisai suka inganta, bayani kuma ya gabata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana fira bayan sallar isha'i. Ba a fira bayan isha'i. Idan aka yi isha'i me zaka yi? Sai dai ka tafi gida. Dan ka tafi gida kai abin da zaka yi, ka kwanta kai bacci. Daga cikin hikimomin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramu fira bayan isha'i, saboda shi mumini ana so wato ainihin ya zama ya raya dare, sannan kuma ana so ya yi sammako cikin abin da yake yi. Wa'annan abubuwan guda biyu abubuwa ne wa'inda suke da muhimmancin gaske, saboda malamai suna cewa Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa safiya ita ce ƙuruciyar yini. Kamar yadda ka san ɗan adam lokacin da yana fama da lokacin ƙuruciya, zaka samu cewa a lokacin da yake da cikakkiyar lafiya, a lokacin da yake da cikakken tunani, a lokacin da yake da cikakken ƙarfi, a lokacin da yake da cikakken iko. Idan ka haɗa shi da lokacin da shekaru za su mishi yawa, zaka ga ya kasa. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka safiya take da kuma sauran lokaci. Saboda haka duk lokacin da ya zama mutum ya buga sammako akan abin da yake yi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi addu'a ta musamman, ya ce Allah ka sa ma wato ainihin bawa albarka a cikin sammakon shi. Saboda haka idan kai ma'aikaci ne, ba burgewa ba ne saboda kana da kyakkyawan alaka da daraktan ku ko provost ɗinku ko ma wane ne ɗinku, shikenan sai ka dinga fita aiki ƙarfe 11 ko ƙarfe 12, saboda ka san ba za a yi maka magana ba. Ko kuma kai ɗan kasuwa ne, kai yanzu ka zama oga, sai dai ka kwanta kai ta bacci sai ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 ka zo. Idan kai haka ba kai laifi ba, sai dai ka yi asarar addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah ya yi maka albarka a cikin abu, aka ka san wallahi abin nan sai ya albarka. Saboda haka, saboda to amma sai dai shi sammako ba zai yiwu ba sai mutum ya ribace daren shi. Yaya zaka ka ribace daren ka? Shine ka kwanta da wuri. Idan ka kwanta da wuri zaka samu isasshen bacci, ka tashi ka gana da Allah madaukakin sarki da cikin dare, ka faɗa ma Allah bukatunka, gari ya waye ka ji kirjinka yayi haske, fuskarka ta yi haske, ka ji wani daɗi a jikinka da kuma ƙarfi, ka kuma tashi ka tafi nema. Kaga wannan akwai riba a ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dalilin da yasa ya hana mu yin firar dare. To amma akwai istisna'i, akwai togaciya akan abu guda biyu. Abu na farko shine ya halatta ka zauna kuma kai fira da iyalinka, saboda fira da iyali yana haifar da abubuwa guda uku. Abu na farko shi kanshi hutu ne. Dama ai dalilin da yasa aka shiga ka tafi firan, saboda ana so ne jikinka ya samu hutu. To lokacin da ka zauna kana fira da iyalinka, to akwai hutu a ciki. Sannan zai baka dama ka fahimci nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora maka, tunda kowa ranar alkiyama sai Allah ya mishi tambaya akan iyalan shi. So ba za ka iya fahimtar wasu abubuwa sai in kana yin fira da su, za ka fahimci cewa ina aka baro, ina za a je, kuma ina aka tsaya. Sannan kuma abu na uku, zai baka dama ka karantar da su tsoron Allah, ka tsoratar da su saba ma Allah madaukakin sarki. Akwai riba a ciki ko babu? Sai kuma abu na biyu shine fira da bako. Kana zaune a nan garin Kaduna, kayi bako ya taso daga Damaturu ko kuma daga Yobe ko kuma daga Maiduguri, ya zo ya sauka a gidanka bayan magariba. Yana zuwa shikenan sai ka kai shi daki, an shimfiɗa mishi tabarma, an kawo mishi abinci, an kawo mishi abin nan, shikenan sai ka tafi ka, ba zai ƙara ganin ka ba sai gobe da safe. Zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. To abin da ake so shine idan ya zo ya ɗan ci abinci, ya ɗan yi wanka, ya ɗan huta, sai ka zo ka same shi, sai ku ɗan yi fira, ya suwa ne, ya hanya, ka an sha hanya kwana biyu kaza. To wannan firan malamai suka ce shi ma ya halatta. Idan ban da shi ba a fira bayan isha'i, ba a zuwa teburin mai shayi, ba a zuwa kallon ƙwallo, ba a zuwa majalisi, ba a zuwa zance. Kusa akwai wanda suke zuwa zance bayan isha'i, ko ba haka ba ne? Idan zaka je zance ka bari sai an yi sallah azhar, ido na ganin ido, ko ba haka ba ne? Sai ka je zance. Duk da ma zancen ma ai malamai suna magana, ko ba haka ba ne? Shi Qur'ani abin da ya magana kawai shine ta'rid. Kawai ka je kai ta'rid, da ka je kawai Minti 2, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya gaji ya gaji, to ya maganar soyayya mu tana nan, to shi kenan sai an jima. Ta ce a ka ai soyayya na akwai dan matsala, me matsalar ta gaya masu gaje, to insha Allah gobe zan dawo. Sai ka dawo gobe, sai ka dan ce to a dan yi haƙuri a ci gaba, sai a ci gaba, shikenan. Amma a je a zauna minti 30, minti 40 har awa ɗaya, a kaga wannan an bata lokaci ko ba bata ba? Kuma a ce bayan isha'i, a'a, ai bayan isha'i hatta da an haramta mishi shiga ɗakin uwarshi in dai har ya kai mafarki, balantana kuma ka tafi da taɗi, ko ba haka ba ne? Allah ce liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhulma minkum thalatha marratin min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira. Sai aka ce mene? Ku kare shi ayan mana, wa min ba'di salati al-isha. Aka Allah ya ce da bayan sallar isha'i, dan gama da ka haifa ma in dai har ya kai shekarun mafarki to bai halatta ya shigo inda kake da kai da iyalinka ba, har sai in akwai dalili, to sai ya nemi izini. To balantana kuma ka tafi zance ko ka tafi firan mai shayi ko wani abu daban. A da an yi isha'i kawai ka je ka kwanta. Duk inda ta lalace ta lalace, ƙarfe 9:30 ya zama ka daɗe da yin bacci. To duk wanda ya bacci ƙarfe 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, ƙarfe 1:30, ƙarfe 2:30, ƙarfe 3:30, ya samu awa 6 ko awa 7 yana bacci, zai iya tashi ya kiyamu laili ko ba zai tashi ba? Zai tashi. Amma ka kai ƙarfe 12 ba kai bacci ba, aka ga bayan da za ka iya tashi ga kiyamul laili, ka kuma yi asara mai yawa. Duk matsaloli da kake gani da darajoji da ɗaukaka da ake nema, da daddare ake neman su. Man talabal ula saharal layali. Duk abin da kake nema to kawai ka raya dare. Anan ake samo girma, a nan ake neman duniya, a nan ake neman lahira. Ai kai kana ganin yadda ake yin kasuwanci ma da yadda kake sayar da kai ka san cewa ba kai kake sayarwa ba, Allah ne yake sayar maka. Idan kana so Allah ya sayar maka, tashi da daddare ka ce ya Allah ka sayar mun, gobe gari ya waye ka tashi ka ga me zai faru. Ko ba haka ba ne? To amma ga kwanta kana ta bacci, kuma gari ya waye ka zo kai ta complain, kai ta je wannan duk complain din da kake dimo, kai complain dimo ka janyo ma kanka bala'i. Innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Shi bala'i baki ke janyo shi. Ka zagi wannan, ka faɗi wannan, ka ce ba ciniki, ga gari yayi ga wahala, tsada ta yawa, kana ba wahalan invitation ne. Ba haka ake yi ba. Idan kana da complain, idan kana da kokawa, ka bari dare yayi. Ba ku ji mai Annabi Yaqub ya ce ba? Ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila man? Ila Allah. Allah kaɗai nake kai mu kuka, ba na kai mu kowa kuka na. Idan ka rasa ko ka kasa ko ka ji zafi, ka daure. Idan dare yayi kai sujada ka faɗa ma Allah, ka ga yadda Allah zai share maka hawayenka. Shi ba Allah yana nan kawai yana jiran mu ne. Komai akwai a wajen Allah, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, amma wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. Kawai mu ake jira, amma mun ƙi ne. Ka ƙi gaya ma Allah, ka ƙi koka ma Allah. Kawai kai kana jira ne, kai kana nan kana complain, kana zage-zage, kuma Allah ya maka. Ai Allah shine sarki, kai ne bawa. Dole ka bi abin da kuma ya dora maka. A shahid a nan wajen shine magana akan fira bayan sallar isha'i. To wannan zai yi mana magana ne akan firan da wato ake yi bayan sallar isha'i. حدثنا الحسن بن الصباح البزار قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا أبو عقيل الثقفي عبد الله بن عقيل عن مجادل عن الشعبي عن مسروق عن عائشة قالت حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة نساءه حديثا. عائشة الله ya ita take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi fira a wani dare da matan shi, wata irin fira. Manzo sallallahu alaihi wasallam idan aka dawo sallar isha'i, idan yana ɗakin matan shi wance ne, sauran matan shi su ma sai su zo, sai a zauna, sai a dan yi fira, a dan yi raha, a yi dariya, shi kenan sai kowace ta tafi ɗakin ta, shi kuma sai ya kwana a ɗakin da yake da kwana a ciki. Manzo yana fira da matan shi. Ka san a cikin akwai wanda baya fira da matan shi. Ta zo tana labari ma sai ke baki iya ba da labari ba, sai ya buge mata baki ko kuma ya sace mata gwiwa, ko ba haka ba ne? To ba kyau ka dinga zama kuna fira, kafin ka koma gida ka samu wani labari mai daɗi, ka je ka zauna da ita kai ta bata labari. A duniya babu abin da take so wanda ya wuce wannan. Ita mace ba kuɗin da kake da shi ko talaucin da yake damunka shine dalilin da zai sa ta zauna da kai ba. A'a, abin da ake so kai mata mu'ashara bil ma'ruf, kuma ibada ne, kuma haka Allah ya umarce mu ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai duk dai isakka Da ɗaukakarka da jin yanda kake jin kanka, ai dai baka kai Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yafi kowa daraja, yafi kowa kima, yafi kowa ɗaukaka. To yana fira da matan shi. Kai ba kana yi? Na'am. Ban ji ba. Gulma. Ya gulma take? Tsakanin miji da mata ai gulma? A kai to ya miji da mata kuma za a zo a girma? A ai fira dai, amma ka ai gulma, gulma ba kyau. Mun gane ai, sai a zauna ai fira, ka bata labari. Ka ce ai yau na karanta a jarida, na ji wani labari, bari in baki labari. Ka zauna ka bata tiriyan tiriyan tiriyan. To ita kuma da ka fara bata labari, mata an gaya muku suna nan cike da labari tinkis, amma ba ku zauna ku saurara ne, shi yasa ba sa gaya muku. Amma da ka bata labari ɗaya to sai ta baka guda 20. To a kuma yanayin da take baka labari zaka fahimci komai, da inda aka baro, da inda ake, da inda za a ji. Idan akwai gyara sai ka gyara, ko ba haka ba ne? Kuma sai ku ƙara fahimtar juna, kuma sai ka samu lada, sai ka ji daɗi, kuma ita ma ta ji daɗi, kuma Allah ya muku albarka. Ba an yi nasara ba? Shi kuma wanda ba shi da aure, da an yi isha'i ya je gida, shikenan kawai sai ya kakkaɓe tabar mashi, kawai ɗauko algarara ya fulo, kawai ci gaba da baccin shi. Ko ba haka ba ne? Kai kuma ka samu lada, shi bai samu ba. So manzo Allah sallam sai a zauna sai a yi fira. To shine sai take cewa a ranar sai aka yi wani irin fira, shine hadithan. Qalat imra'atun minhunna, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu sai take cewa ka annal haditha hadithul khurafa, wannan labarin kamar labarin khurafa. Akwai wani da Larabawa suke ce ma khurafa, wanda shi wani abu ne ya faru da shi. To shikenan sai wannan abun sai ya zama karin magana na Larabawa. Kamar yadda mu ma misali yanzu a yarenmu, a zaka ga akwai wasu karin magana da ake yi da sunayen wasu, amma kai baka san me ya faru ba, amma da zaka samu kakanni ko inda suka gabata sai su gaya maka ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kamar misali a ce kamun igiyan wa? Na'am, baidu. To shi waye baidin? Wane ne baban shi? Dogon labari ne, amma dai ai da an faɗa ka san cewa ka san cewa akwai wani da ake ce ma baidu, wani abu kila da ya iya faruwa da shi. Amma dai aka ce gamu kamun igiyan baidu, ka san cewa ana nufin kai bi babu kenan, ko ba haka ba ne? Kaman wani kirin magana ne mai suna gobarar titi. To kaga shi titin ina ne gidansu? Kaga shi ma sunan wani ne ai. Amma an kaji an ce maka gobarar titi, mutum ne ya asara sai asara ta janyo mai alheri, ko ba haka ba ne? To haka su ma Larabawa suke cewa wato hadithul khurafa. An mutum ya kawo labari sai ya ce kai kamar labarin khurafa. Faqala, sai maza ke cewa atadaruna ma khurafa, kun san khurafan ne? Sai ke cewa inna khurafa kana rajulan min uzra, ai khurafa wani mutum ne daga wato wata kabila da ake kiranta Bani Uzra. Asaratuhu aljinnu fil jahiliya, aljanu suka zo suka kidnapping din shi lokacin jahiliya. Shi aljanu ne suka kidnapping din shi. Kaga wannan ai ya kidnapu. Fa makatha fihim dahra, ya zauna cikin aljanu tsawon lokaci. Thumma radduhu ila al-insi, sai suka dawo da shi cikin mutane. Fa kana yuhaddithu an-nasa bima ra'a fihim min al-a'ajib. Sai ya zama sai ya dinga ba mutane labarin irin abin da ya gani na abun mamaki lokacin da yana zaune da aljanu. Wanda ya zauna da aljanu tsawon lokaci ai zaka sha labari, ko ba haka ba ne? To sai ya dinga ba da labari. To in ya zauna ba da labarin sai kaga abin da ya gashi kamar dai wani iri. To shine in ka zo kana ba da wani irin labari ne da yayi haka haka, to sai a ce ka annahu hadithul khurafa. Fa qala an-nas hadithul khurafa, shine sai mutane suke cewa hadithul khurafa. Sai dai wannan hadisin munkari ne, bai inganta ba. Mun fahimta ai. Yau hadisi ne wanda bai inganta ba, tunda babu yanda za a yi manzo sallallahu alaihi ya ba da labari a ce mishi hadithul khurafa. To hadisin kuma sai aka yi sa'a bai inganta ba. To amma ga hadisin da ya inganta a gaban mu, hadithu Ummu Zar'in. Shi wannan hadithu Ummu Zar'in din hadisi ne wanda yake shahararre, duk wanda yake ɗalibin ilimi ya sha biyowa ta kanshi, malamai sun sha shi yin lakcoci a kanshi. Hadisi ne wanda yana da ma'anoni, yana da darussa masu tarin yawan da za a iya ɗaukan sati da satuttuka ana fitar da darussa a ciki. To amma ba za mu soka akan a bagiran mu ba na rashin tsawaitawa da yawa, amma dai za mu yi ƙoƙari mu ga mun iya cicciro abin da ya bayyana a ciki na ma'anoni saboda mu ce. Haddathana Ali bin Hujr. Shi wannan hadisin, hadisi Ummu Zar'in, Shi ma yana daga cikin hadisi, yana daga cikin fira da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sallar isha'i. Shi kuma wannan hadisin ya inganta, hadisin Bukhari da Muslim. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da matan shi, ana irin wannan firan ta bayan sallar isha'i, tunda akan ta dama muke magana. Sai Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta fara ba da wani labari, amma tana ba da labarin ne tana so ta nuna ma sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fifikon da take da shi a kansu. Sai take ba da labarin cewa babanta, wane ne babanta? Sayyidina Abubakar. Dama ita Siddiqa ce kuma babanta ma Siddiq ne. Sai take cewa babanta fa tun lokacin jahiliya yana da adadin kuɗin da ya kai uqiya dubu so dubu. Kusan Sayyidina Abubakar mai kuɗi ne, ba wai miloniya ba ne, biloniya ne. Ko yanzu aka ce dubu so dubu, wanda idan ana magana uqiya sai an samu dirhami miliyan 1000 sannan aka samu uqiya ɗaya. To yana da uqiya dubu so dubu tun lokacin jahiliya. Sai da Abubakar ƙaramin mai kuɗi ne? Kaga ai mai kuɗi ne sosai. Tana ba da wannan labarin, matan sauran matan suna ji. Kaga su babansu ba masu kuɗi ba ne, kaga za su ji wani iri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a ya Aisha, ai bai kamata ki ba da wannan labarin ba. Labarin da ya kamata ki bayar, ya kamata ki ba da labarin yanda na zaman miki kaman Abu Zar'in li Ummi Zar'in ghaira anni la utalliqik. Yanda na zaman miki kaman yanda Abu Zar'i ya zauna da matar shi Ummu Zar'i. Ita Ummu Zar'i wata mata ce a tarihin duniya da duk abin da mata take fata a duniya ta samu, ita ta samu a gidan mijinta. Komai, ba wata mata a duniya a tarihi da ta taba samun duk abin da take so a gidan mijinta, to ita Ummu Zar'i ta samu. Amma ita ma an samu matsala guda ɗaya. Sai da ta gama samun komai, sai kuma mijin ya auro wata mata, ita kuma sai ya sake ta. To shine maza su yake ce mata, ni zan zama miki kaman Abu Zar'i li Ummi Zar'i, kuma a ƙarshe ni babu saki tsakanin ni da ke. Kaga ita ta samu duk abin da mata take samu a gidan mijinta kenan. Kaga wannan shine abin alfahari, ba wa ke alfahari da abin da baban ke yake da shi ba. Kuma ai ko mata ma haka ne ai, ko ba haka ba ne? Mata da a ce babanta ne sarki, gwamma a ce mijinta ne sarki. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda idan babanta ne sarki, ita sunanta kawai ƴar sarki, shikenan kuma abin ya tsaya a nan. Amma idan mijinta ne sarki ba, ta zama sarauniya, ƴaƴanta sun zama me, jikokinta sun zama me, ka gani? To saboda haka da baban ke zama mai kuɗi, gwamma wa ya zama mai kuɗi? Eh, tunda duk maza ne ba. Allah ka yafe mana. To shine abin da ya faru a hadisin. Hadathana Ali bin Hujr qala hadathana Isa bin Yunus an Hisham bin Urwa an akhihi an Abdullah bin Urwa an Urwa an Aisha qalat jalasat 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. فقالت الأولى زوجي لحم جمل غث على رأس جبل وعر لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل. قالت الثانية زوجي لا أبث خبره إني أخاف ألا أذره إن أذكره أذكر عجره وبجره. قالت الثالثة زوجي عشنق إن أنطق أطلق وإن أسكت أعلق. قالت الرابعة زوجي كليل تهامة لا حر ولا قرة ولا مخافة ولا سامة. قالت الخامسة زوجي إن دخل فهدى وإن خرج أسدا ولا يسأل عما عهدا. قالت السادسة زوجي إن أكل لف وإن شرب اشتف وإن اضطجع التف يولج الكف ولا يولج الكف ليعلم البث. قالت السابعة زوجي عياياء أو غياياء طباقاء كل داء له داء شجك أو فلك أو جمع كلا لك. قالت الثامنة زوجي مس مس أرنب وريح ريح زرنب. قالت التاسعة زوجي رفيع العماد طويل النجاد عظيم الرماد قريب البيت من النادي. قالت العاشرة زوجي مالك وما مالك، مالك خير من ذلك له إبل كثيرات المبارك قليلات المسارح إذا سمعن صوت المزهر أيقن أنهن هوالك. قالت 11: زوجي أبو زرع. وما أبو زرع؟ أناس من حلي أذني وملأ من شحم عضدي وبجحني فبجحت إلي نفسي، وجدني في أهل غنيمة بشق فجعلني في أهل صهيل وأطيط ودائس ومنق، فعنده أقول فلا أقبح، وأرقد فأتصبح، وأشرب فأتقمح. أم أبي زرع. فما أم أبي زرع؟ عكومها رداح وبيتها فساح. ابن أبي زرع. فما ابن أبي زرع؟ مضطجع كمسل شطبة وتشبعه ذراع الجفرة. بنت أبي زرع. فما بنت أبي زرع؟ طوع أبيها وطوع أمها، ملء كساؤها وغيظ جارتها. جارية أبي زرع. فما جارية أبي زرع؟ لا تبث حديثا تبثيثا، ولا تنقف ميرتنا تنقيثا، ولا تملأ بيتنا تعشيشا. قالت: خرج أبو زرع وأوطاب تمخض، فلقي امرأة معها ولدان لها كالفهدين يلعبان من تحت خصرها برمانتين، فطلقني ونكحها، فنكحت بعده زوجا رجلا سريا ركب شريا وأخذ خطيا وأراها علي نعما ثريا، وأعطاني من كل رائحة زوجا، وقال: كلي أم زرع وميري أهلك، فلو جمعت كل شيء أعطانيه ما بلغ أصغر آنية أبي زرع. قالت العائشة: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت لك كأبي زرع لأم زرع. Kun ji ƙarshen hadisin kenan. Malamai suka ce kana haddace shi ka iya larabci, saboda kalmomin da suke ciki kalmomi ne na larabci amma na kwano, wato na gasken gaske. A kuna ji ma kun san wayannan kalmomi ai masu tsada ne. Na'am, take cewa qalat jalasat 11 imra'atan, mata ne guda 11 suka zo suka zauna za su yi fira. Fata'ahadna, sai suka yi majunansu alƙawari, wa ta'aqadna, sannan kuma suka yi yarjejeniya, Allah ya tumna min akhbari azwajihinna shay'a, cewa kowa yau sai ta ba da labarin mijinta kuma kada wacce ta ɓoye komai. Wannan shine alƙawarin da suka ma kansu. Shikenan sai aka fara. Faqalat ula, ta farko sai ta ce zauji lahmu jamalin, mijina kamar naman raƙumi ne, ghathin, ramamme mara maiko shine ghathin, ala ra'si jabalin, kuma na bayan ramamme mara maiko sai aka ɗauka nama aka je aka ɗora shi akan tsololuwan dutse, wa'arin dutsen kuma mai wahalar hawa, irin dutsen nan mai santsi, la sahalun, hawa dutsen ba sauƙi, fayurtaqa, ballantana a ce ka hau, wala saminun, kuma naman dama ba ma mai maiko ba ne, ba wani naman kirki ba ne, fayuntaqalu, ballantana mutun ya sha wahala ya je ya ɗauko. Wannan ta yabo mijinta ne ko ta kushe shi? To amma saboda mata ne masu balaga sai suke wato ainihin abin da ake cewa jirwaye mai kaman wanka. Duk a cikin nama, iya girman nama, iya rashin darajar shi, iya kankantar shi, iya darajar shi. Mun gane ai, a nama babu abin da ya kai kaza daraja. Na'am. Mun gane ai, saboda tana daga cikin nau'i na tsuntsaye da ita da danginta. Shi yasa a aljanna ba a cin naman rago, ba a cin naman shanu, ba a cin naman raƙumi, wannan duk wahala ne. Idan muka shiga aljanna insha Allah, wala hami tsairin mimma yashtahuna, haka Allah ya ce za a dinga cin naman tsuntsaye ne, sai dai ka ci kaza a dajaja almaghashiya ka more abunka. Mun gane ai. To duk a cikin naman da ta tashi kwatanta mijinta sai ta ɗauka wanda ya fi kowanne ƙarancin daraja, shine naman raƙumi.
Saboda shi nama ne wanda yake da ƙarancin daraja, sannan nama ne mai tauri, mai wahalar dahuwa. Sai ta ce mijinta kamar naman raƙumi ne. Wato mijinta mai tauri ne, yana da wahalar jujjuyawa. Mun gane ai, Allah ka raba mu da zama naman raƙumi. To kuma naman raƙumin ma sai ta ƙara matsar da shi can baya. Mun gane ai. A naman raƙumin ma raƙumin wanda yake ramamme mara maiƙo. Gashi naman raƙumi, gashi ramamme, ga ba mai. To shi kaga dai ba wani abin a nuna ba ko? To amma kuma sai ya dinga wani girman kai, yana nuna wani isa. Kai ka ce wani abin kirki ne. Gashi can a saman dutse, da ma abin kirki ne sai a sha wahala a je a ɗauko. To ba ma abin kirki ba ne, amma sai ya dinga wani kafafa yana nuna girman kai. Abin da zai ake so a nuna maka shine mata ba sa son namiji mai isa. Kana aurenta kana nuna mata isa, kana nuna mata kai fa kawai kana taimaka mata ne, zaka iya rabuwa da ita at any point in time and you will continue with your life smoothly. To wani kai idan kai haka shikenan ka fita daga cikin ranta, za ta dinga zama da kai ne kawai da haƙuri. Amma abin da ake so ka dinga nuna mata, ka dinga nuna mata in ba ita ba sai kafar katako, in ba ke ba sai rijiya. Shikenan sai ka kun zauna lafiya. Ka ɗauka suwa baka da ko sisi, ta zo tana ta ɓata habba, ya kike ɓata rai, baki san in ba ke ba sai in baki dariya ba sai in faɗa rijiya mai kwalabi. Wani ya ce da kyau. Za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba? Shikenan sai a zauna lafiya. To wannan ta yi bayani akan mijinta kenan. Malamai suka ce ta wato ainihin kushe shi ne. Qalat thaniya, sai sa ta biyu yanzu ita ce za ta ba da labarin mijinta. Ta ce zauji la abuthu khabaruhu, aini mijina ba zan ma iya ba ku labarin shi ba. Inni akhafu alla azarahu, saboda ina jin tsoron in na buɗe baki zan yi magana akan mijina sai na faɗa tun daga farko har ƙarshe, ba zan bar komai ba, komai sai na faɗa. In azkuruhu azkuru ujaruhu wa bujaruhu, idan zan ba da labarin shi to zan fa feɗe biri ne har wutsiya, komai da komai sai na faɗa, kuma labari ne wanda ba zai faɗi ba, saboda haka kawai a wuce ni. Wato wannan tana ba da labarin cewa ita mijinta ya fi na farko muni. Idan ta buɗe baki za ta yi magana a kan shi, to za ta dinga faɗan abubuwa ne marasa daɗin ji, marasa daɗin gani, kuma babu abin da za ta bari sai ta faɗa. Saboda haka kawai a bar labarin. Na'am? Na'am. Qalat thalitha, ta uku tace zauji al'ashannaqu, wato mijina ashannaq ne. Abin da ake ce mu ashannaq shine wani irin sanbalelen dogo ne kuma siriri, amma dogo ba irin na yabo ba, dogo irin wanda Bahaushe yake ce ma dogo da hankali, yawwa shine ashannaq. Gashi dan siriri sai dan banzan tsawo, kana ganin shi kaga cikakken wawa, to ashannaku kenan. Ga wannan Allah ka yafe mata. To wannan kawai ta yi maka ne a dunkule, kai sai ka gane. Ta ce kuma in antiq utallaq, in buɗe baki in yi magana ya ce zai sake ni. Wa in askut u'allaq, in yi shiru kuma in zama mu'allaka, ratayayya, ni ba mai miji ba, ni ba mai miji ba. In yi shiru ya cutar da ni, in buɗe baki in yi magana ya sake ni. Wannan zama akwai daɗi? Babu daɗi. Qalat rabi'a, ta huɗu tace zauji kalaili tihama, mijina kaman daren tihama ne. Ya daren tihama yake? Wato shine daren da ake yi a ƙasashen da suke da wato ainihin sahara da duwatsu. Idan rana ta yi zaka samu gari ne wanda yake da tsananin zafin gaske, kuma zaka samu cewa duk ruwan da ke zaka samu irin wa'annan garuruwan suna zagaye da ruwaye, haka suna da tekuna. To amma idan dare yayi sai ka samu cewa idan wannan sanyin tekun ya huro garin, wannan zafin da ke cikin sahara da zafin da ke cikin dutse ya huro, sai wannan wato wannan zafin sai ya yi neutralizing din wannan sanyin, sai garin ya zama daidai wa daida, shi dai ba mai sanyi ba, shi ba mai zafi ba. Kun gane ai? To shine abin da ake ce malaila tihama kenan. To ni mijina kaman daren tihama ne. La harra, Ba shi da wani zafi. La harra ko sai mene? Wala qurra, haka ne? Wala qarra? Ana wala qurra ne. Wato la harra wala qurra, ba yabo ba fallasa. Shine abin da take nufi. Wato shi ba mai sanyi ba, shi ba mai zafi ba. Wala makhafata wala sama. Sannan kuma shi wato ainihin wani irin ba a ha'inta shi. Mun gane ai. Baya ha'inci, sannan kuma shi ba abin ayabe shi ba. Shine wala sama. Wato baya ha'inci kuma ba mutum ba ne wanda yake kuma abin kirki. Ta yabe shi ne ko kuma ta kushe shi? Na'am? Yana tsakiya. To kana ma kanka, kana ma aka fata ta aure miji wanda yake tsaka tsakiya? Wani iri kake mata fata ta aura? Okay, mai kirki, mai kirki sosai. To kaga shi ma dai kenan an yi mai kenan. Na'am? An kushe shi. Duk wanda aka ce shi ba wani abin kirki ba, shi kuma ba abin a kushe ba. Kuma kai yanzu baka ma aka fata ta aure irin wannan. Kaga kenan ba abin kirki ba ne kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ma an kushe shi. Qalat al-khamisa, ta biyar tace zauji in dakhala fahida. Zauji mijina idan ya shigo gida sai ya koma fahad. Abinda Larabawa suke ce ma fahad a ka'idar Larabci shine wata dabba ce wacce take tsakanin zaki da kare. Ta fi kare girma, ta kuma fi kare ƙarfi, amma bata kai girman zaki ba kuma bata kai ƙarfin zaki ba. Ita ake ce mafahad. Amma mu a Hausa sun da ba mu san wace dabba bace, shine za ku ga malaman zaure suna fasawa da wato matashin zaki, shi ake ce mafahad. Ana ga ko a suna wani ana ce mishi fahad ko? To mijina idan zai shigo gida kamar matashin zaki ne, shine inda khala fahida, zaka same shi kamar wani matashin zaki. Wa in kharaja asida, idan kuma ya fita waje sai ya zama gwarzon zaki. Wala yasalu amma ahida, kuma duk abin da ya kawo gida baya tambaya. Da ka ce in ya kawo shinkafa yau, gobe aka ce mai ya kare, sai ce to za a kawo. Wannan mijin kirki ne? Wato shi baya bin diddiki, ba ruwan shi. Shi kawai wala yasalu amma ahida, duk abin da ya kawo kawai shikenan. Baya ya akai kaza ya kare, me yasa akai kaza, shi bai fada. Shi kawai jarumi ne, kullun kullun baya karaya. In ya fita waje gwarzon namiji, in zai shigo kaman wani matashin zaki. Wannan an yabe shi ne ko an kushe shi? Na'am? An yabe shi. A malamai suka ce wannan ta yaba mijinta, mijinta ba mai matsawa ba ne. Mun fahimta ai. Yana rayuwa saboda shi a ka'idar Larabci duk abin da aka kwatanta shi da zaki to an yabe shi ne. Saboda shi zaki a Larabce shi babu kushewa a tattare da shi. Komai nashi yabo ne. Idan Balarabe ya ce maka anta kal asadik fi shuja'a, to ya yabe ka ne. Saboda shi zaki shi komai nashi kawai yabo ne. Saboda iyalan zaki ba sa tabuwa. Kuma idan ya samo abinci baya ci shi kadai. Kuma idan ya tafi neman abinci sai ya samo. Kaga ai zaki zaki ne. Ko ba haka ba ne? Allah ka raba mu da zaki. Qalat sadisa, ta shida sai ta ce zauji in akala laffa. Mijina mai mugun ci ne. Idan ka kawo mai abinci idan zai ci sai ya cinye gaba ɗaya, shine laffa. Wa in shariba, idan ya tashi sha kuma istaffa, gaba ɗaya ke shanyewa da nashi da na kowa ya hada ya shanye. Wa in taja'a iltaffa, idan kuma ya kwanta bacci yana kwantawa kawai sai ya jawo bargon shi kawai ya dinga gurnani ya ta bacci. Wala yulijul kaffa, bai ma dan sa hannu ya dan tabo ni ma ya ji wani hali nake ciki. Liya'lam albatha, balantana ma in san ma cewa ina da miji zai iya taba ni. Shi da ya zo gida kawai abincin da ke kula zai cinye, ya bi na tukunya ya cinye, ya bi ruwan gidan ya shanye, kawai ya gare ya tinga gurnani. Wani yana da amfani?
Qalat as-sabi'a, akwai lokaci ai ko? Ta bakwai tace zauji ayaya'u, wato mijina rago ne. Mun fahimta shine ayaya'u. Da an ce ayaya'u, da matarka kaji wata rana ta je islamiyya ta ce maka ya ayaya'u, to ta cuce ka ne. Kusan mata akwai ɗaukar karatu a islamiyya. Sai ga kawai an zo ana maka wasu ƴan gajejerun larabci, ya kuma Allah ya jarabe ka baka zuwa islamiyya, kaga shi ke da ta baje ka. Ce ke kuma menene ayaya'u? Ta ce wani larabci ne aka koya mana a makaranta. Wato mijina rago ne, shine ayaya'u. Au ghayaya'u, mai ruwa ya ce ko kuma ta ce ne ghayaya'u. Ghayaya'u kuma shine gajiyayye wanda ba jarumi ba, shine ghayaya'u. Sai ta ce kuma tabaqa'u, sannan kuma wato duk da haka gajiyayye ne da duka ma'anarsu ɗaya, wato wanda ya gaza, mu yana da gazawa sosai, yana da saurin karaya, shine wanda ake ce matabaqa'u. Kullu da'il lahu da'un, shi mijina duk wani abu da ka iya tunanowa na aibi a kwalwarka to mijina yana da shi. Duk wani aibi da ka sani to yana da shi, shine kullu da'in lahu da'un. Yana da duk wani aibi ko duk wani aibi da kake tunani yana da shi. Sannan kuma menene shajjaki, idan ya tashi duka sai ya irin dukan da ke fasa kai, sai ya dake ki har sai ya fasa miki kai. Au naku au fallaki ne? To au fallaki, ko kuma ya miki irin duka irin dukan da yake fasa jiki, ko ya miki duka irin dukan da ke fasa kai, in ya tashi ya buge ki sai ya fasa miki kai, ko kuma in ya tashi duka ya miki dukan da sai ya fasa miki jiki. Au jama'a kullal laki, ko ya fasa miki kai kuma ya fasa miki jiki, duka biyun. Shi dai kaga ayaya'u ne, kuma gayaya'u, kuma tabaqa'u, kuma mai duka ne shi. Kaga wannan shi ma ba labari. Qalat thamina, sai ta takwas tace zauji almasu mastu arnabi, mijina idan ka shafa jikin shi kaman kana shafa jikin lafiyayyen zomo, jikin shi laushi. Wato mijinta mai jiki ne mai laushi, mai cikakken tsafta. Mun fahimta, saboda malamai sun ce duk a cikin dabbobi babu dabban da take da daɗin shafa jikin da kaman zomo. Ka taɓa ganin zomo? Wai ya ce a haba zomo, to ai zomo ba mu da shi a nan ai ko? To yana da daɗin shafa. Ta ce mijina wato ainihin jikin shi kaman zomo yake, ga tsafta. Shine zauji almasu masu arnabin, warrihu rihu zarnabin, sannan yana wani irin ƙanshi kaman ƙanshin wani irin fure da ake ce mazarnab. Wato mijina mai yawan fesa turare ne, ga tsafta, ga kyau, ga fesa turare. Yaya wannan? Wannan shi lafiya launi yayi. Yawwa, saboda mata suna son miji mai tsafta. In dai ka zama baka da tsafta to matarka kawai haƙuri take da kai. Kai da kanka ka tambaye kanka, ina da tsafta? Kana asuwaki? Kana wanke hularka, kana goge kayanka, kana wanke kafa, kana wanke takalmi, kana fitowa fes fes kwatai kwatai? Sai ka an san shine a'a. To matarka ma ne ji kawai take da kai in gaya ma. Ka zama mai tsafta, komai naka ya zama tsaf tsaf. To shikenan sai kaga kawai matarka ta dawo daga islamiyya tana cewa a zauji almasu masu arnab wa rihu rihu zarnab. Qalat tasi'a, ta tara tace zauji rafi'ul imadi, mijina mai wato madaukakin ambato ne, mijina shahararren mutum ne, shine rafi'ul imad. Tawilun nijadi, sannan mijina mai dogon makamin takobi ne. Wato a zamanin da idan za a kera wa mutum takobi ana duba size ɗin shi ne, iya size ɗinka, iya size ɗin takobinka. Wato abin da take so ta ce maka, mijinta dogo ne kakkaura, irin tsayi wanda yake tsayi mai kyau, irin tsayin da mata suke so. Saboda haka da kaga makamin takobin shi kasan cewa wannan mutum ne wanda yake kakkaura kuma mai tsawo mai kyan gani. Shine abin da take nufi da tawilun nijadi.
Mata ba sa son mutum wanda yake dan kurkur ɗin nan haka. Kusan dan kurkur ai kaga mutum dan mitsitsi haka, shi dai ba babban mutum ba kuma shi ba ƙarami ba. To ba sa son shi. Sannan kuma azimur Ramadi, mijina mai yawan toka ne, a gidan shi akwai tarin toka. Ta yi kinaya ne. Me take nufi? Akwai girki. Ana kawo girke-girke malam, a dafa kafasa, a dafa bindin shanu, a soya kaji, a dafa shinkafa da wake, a kawo zoɓo da shinkafa, komai da komai. Kaga a gida lafiya lo, dole a tara toka. To shine abu da take nufi da azimur Ramadi. Sannan kuma qaribul baiti minan nadi, sannan mijina gidan shi na kusa da masu nema. Ba tashi ya koma GRA ba inda in za a je neman shi sai an sha wahala. A'a, gidan shi na kusa da masu buƙata. Wato mutum ne wanda ke mai bayarwa, ba yi da rowa. Wannan ta yabe shi ne. Allah ya sa mu zama haka. Qalat al-ashira, ta goma tace zauji malikun, mijina Malik. Wa ma Malik? Ya za ku kusan wa ake ce ma Malik? Sai ta ce malikun khairun min zalik. Duk wa'annan da suka ambaci suka yabi mazajensu a baya, mijina di ya fi su alheri. Mun fahimta ai. Lahu iblun kathiratun, mijina yana da tarin raƙuma. Mijina yana da tarin raƙuma masu wato yawa. Al-mabariki, wa'inda suke a gurfane, wato an tirke su kenan. Mun gane ai. Raƙuma ne tirkakku. Qalilatul masarihi, yan kaɗan ne daga cikin su ma suke zuwa kiwo, amma suna gida duk abin da suke nema sai dai a kawo musu so ina raƙuman. Amma raƙuman an tanaje su ne kawai yana jira baƙi su zo. Baƙi na zuwa kawai sai dai kaga kawai ana soke raƙuma kawai ana gasa nama. Tace idza sami'na sautal mizhari, idan raƙuman suka ji sautin sarewa, akwai wani abun busa da yake da shi, baƙi na zuwa kawai sai dai ya ɗauko, da ya fara bubbusawa masu fiɗar raƙuma da masu suka kawai za su dinga tahowa daga ko'ina, sun san kawai za a hau yanka ne. To su raƙuman da sun ji wannan ƙaran, to aiqadna annahunna hawalika, sai kaga suna firgita dan sun san sai an kamo wasu daga cikin su an yayyanka. Wato mijinta mutum ne wanda yake mai ciyarwa, babban mutum ne, mutumin kirki. Allah ya sa mu zama irin wannan. To qalat al-hadiya ashara, wannan ita ce muhalli shahid ta 11, sai ta ce zauji Abu Zar'in, mijina shi ake ce mu Abu Zar'. Wa ma Abu Zar'in, me ya sanar da kai abin da ake ce mu Abu Zar'in? Sai ta ce anasa min huliyin udhnayya, ya cika kunnuwana da ababan ado, ya sai mata zinarai na kwalliya, kunnuwanta cike suke da zinari. Kaga ya mata babbar kyauta. Saboda haka mata suna son mazaje masu siyo musu kayan kwalliya. Idan baka siyo matarka kayan kwalliya to haƙuri kawai take da kai. Kasan shi wani a siyo masa to wani abu ne dole dai sai an dinga ba maza uzuri. Ana sayan shinkafa ma malam 40,000 da wani abu, wake maganan kayan kwalliya? Kaga ai sai an yi da gaske, ko ba haka ba ne? To amma idan kana da dama, yana daga cikin abin da mata suke alfahari a tsakankanin mata ɗan uwansu, su ga suka ga ta nuna wannan hodar da kake gani mijina ne ya siyo mu, wannan sarkar da kake gani, wato suna son miji mai siyo kayan kwalliya. Babu kyautar da suke so ya faranta musu rai kamar ka siyo musu kayan kwalliya. Shi yasa da ta tashi faɗan alkhairin Abu Zar'i, abin da ta fara faɗa shine ya cika kunnuwanta da abubuwan kwalliya. Sannan kuma wa mala'a min shahmi adudayya, ya kuma cika damatsena da kitse. Bi ma'ana ana kawo supply na abinci kala-kala, ta yi mulmul har ta yi ƙiba ta yi maiƙo, damatsanta sun cika dam. Kaga wannan ai ya kyauta. Sannan kuma wa bajahani, ya cika ni da farin ciki. Duk wani abu da yake sa mace farin ciki ya cika ni dam da shi. Fa bajahat ilayya nafsi, har ni da kaina kawai in na tuno da yanda yake ririta ni, da yanda yake ji da ni, da yanda yake mun hidima, ni da kaina kawai sai in fashe da murmushi, sai in kwashe da dariya, kai mijina yana ji da ni. Ita da kanta ko mijin baya nan ko ba kowa, da kanta kawai in ta tuno sai ta ji kawai farin ciki ya kama ta. Wajadani fi ahlin ghunaymatin bishiqqin, Ya same ni ne a cikin wasu iyalai wanda suke da 'yan tumakai 'yan kaɗan, kuma bishiqqin, wanda suke fama da wahala. Wato da ya tashi auro ni, ya auro ni ne a gidan talakawa, mu talakawa ne, ba mu da wadata. Faja'alani fi ahli sahilin, ya kawo ni wani irin gida da ake jin gurna, da ake jin haniniyan doki. Gidan akwai dawakai, sai dai kawai kana kwance sai dai ka ji doki yana irin kukan nan. Duk gidan da kake jin irin doki na kukan nan, ai ka san gidan wadata ne. Tace sai ya kawo ni irin wannan gidan. Wa atitin, ya kawo ni gida wanda ke cike da raƙuma, wanda raƙuman ko da yaushe suna ɗaure da sirdi, shine ake ce ma atit. Wato wannan kinaya ne akan gidan kasuwanci, wato raƙuma ne wanda an ɗora musu sirri, an ɗora musu kaya, an je an yi kasuwanci, daga can an ɗoro musu wani kaya na kasuwancin sun ƙara dawowa, an ƙara ɗora musu wani kaya na kasuwanci. Wato gida ne wanda kawai gida ne da ake kasuwanci. Wada isin, kuma gida ne mai yawan damuna. Mun san dame aiko? Menene dame? Yawa, wanda abincin da za a je a kawo shi daga gona kawai sai dai a ɗaɗɗaure shi, a ɗaɗɗaure shi, a tattara shi waje ɗaya. To gida ne wanda yake cike da damuna. Ina ne kuma? Wa munaqqin, ko? Sannan kuma gida ne wanda yake da tarin rumbuna. Kun san rumbu ai? Ba fa kowa ba ne san rumbu. Ya rumbu yake? So na aje abinci. Yawwa, to shi ake ce ma rumbu da Hausa kenan. To gida ne wanda yake cike da store store ta ko ina, kawai abinci ne a ciki. Ina ne wajen ya ƙara guluwa? Yawwa, fa indahu aqulu fala uqabbahu. A wajen Abu Zar'i zan faɗa abin da raina ke so, ba za a taɓa muzanta ni ba. In zauna in ta bashi labari, in bashi labarin shiririta, in bashi labarin abin dariya, in bashi labarin abin haushi, duk labarin da zan bashi ba zai taɓa muzanta ni ba. Kusan mata ba sa son mutum mai gwala mutane a labari. Ka san akwai wanda shi bai iya jin labari ba. Ah, mai gida zo in baka labari. To me? Kaga tun daga nan ka sace mata gwiwa. Wallahi dama yi sauri da Allah ki bin labarin na sauri nake yi. Labarin zai yiwu? A labarin ba zai yiwu ba. Tace shi a gidan Abu Zar'i fa indahu aqulu fala uqabbahu. Duk labarin da zan bayar ba zai taba muzanta ni ba. In faɗa iya san raina, in yi iya shiririta na. In ma ba abin dariya ba ne haka dai zai kirkiro dariyan yayi dariya. Za ta ji daɗi ko ba za ta ji daɗi ba? To haka Abu Zar'i yake mata. Wa arqudu fa atasabbahu, in yi bacci har gari ya waye, saboda ina da ma'aikata, ba wanda zai tashe ni ya ce in haɗa kullu ko in yi shara ko in yi kaza. Ma'aikata suna can suna ta hidima. Zan kwanta in yi bacci na in more, ba wanda zai tashe ni. Wa ashrabu fa ataqammahu, in sha abin sha irin, wato in sha abin sha in more, ba ni da ba wani abin sha da zan yi marmari wanda ba zan samu ba. Duk abin da nake so kawai za a kawo min in sha a wannan gidan. Wannan ta dace ma gida ko ba ta dace ma gida ba? Ta dace ma gida. To amma ana samun wasu matan su samu duka wa'annan abubuwan da muka ambata, amma kuma gidan still akwai matsala. To sai ta fara lissafo maka irin abubuwan da ko da an samu matsala, ko da mace ta samu wa'incan abubuwan, to wa'innan suna bata matsala. Sai ta ce ummi abi zar'in, a gidan akwai maman Abu Zar'i tana zaune a gidan. Kasan mata suna samun matsala wasu da iyayen mazansu, haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, aku ba za ma ku ce haka ba ne, sai mata. To sai take baka labari, take cewa ummi abi zar'i, fama ummu abi zar'in, menene labarin ummi abi zar'in? Tace ukumuha radahun, tace buhunta cike suke da abinci. Wato ita ma wata uwa ce wacce take mawadaciya, tana da abinci wanda yake tari tari, sto sto. Wa baituha fasahun, sannan kuma gidanta cike yake da baki. Mace ce wacce take mai kirki sosai, wacce take wato mararowa. Wato ita ma maman Abu Zar'i din muna zaune da ita lafiya, ba ta da matsalar komai. To ana iya samun mace kuma ta zama tana zaman lafiya da maman miji, ya zama mijin yana da wasu ƴaƴa nashi kuma su dinga samun matsala, haka ne? To sai ta kawo labarin Ibnu Abi Zar'in. To bari in baku labarin kuma dan Abu Zar'i. Fa mabnu Abi Zar'in, me labarin baban Abu Zar'i? Tace marja'uhu kamasalli shatbatin, shi dan Abu Zar'in jikin shi kaman tsagaggen dabino ne. Wato wani ɗa ne, wani yaro ne da Allah ya mai kyan halitta, mai kyawun halitta, siriri ne mai kyau.
Wa tushbi'uhu dhira'u jafratin, idan ka samo mishi wato cinya ko kuma kafar dama ta akuya ta ishe shi, wato ba mutum ba ne mai yawan cin abinci, mutum ne wanda yake mai kirki, ba shi da damuwa, ba abin da ya shafe shi, shi ma ana zaman lafiya da shi ko ba yi, shi ma ta yabe shi. Binta Abi Zar'in kuma yana da ya, amma fa kamar lokaci yayi, lokaci yayi ko? Idan muka ce za mu kai ƙarshe za mu ja lokaci da tsawo. Ina ganin mu tsaya a nan wajen. Dan Allah kai mu sati mai zuwa sai mu karasa, sai mu karanta sharhin hadisin. Ana ga ya dan sa samu wasu abubuwa. Na'am. Ayi tambaya. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Eh. Daga karanta ta nawa? Da na tara da na goma. Eh. Eh. Na'am. Haka yake. Eh. Na'am. Eh. A'a, ai mace koda ba ita kadai take zaune ba, in dai mijinta yana abin da ya kamata, za ta yabe shi ko ba za ta yabe shi ba? Za ta yabe shi. Ai daga ƙarshe a cikin sharhin da za mu yi a hadisin, za mu yi magana akan kishiya, kuma zaka ga yadda matsayin mata yake akan kishiya, kuma zaka fahimci cewa ita dai mace kam akwai wasu abubuwa da muka lissafa a cikin hadisin, in dai zaka iya mata su, to ko baka da kuɗi, ko su huɗu suke zaune a wajenka, ko yaya kake, in dai zaka dinga yi, to shikenan za a zauna lafiya, kuma duk inda ta zauna yabanka za ta dinga yi. Mu fahimta ai. Saboda haka ko da ba ita kadai bace za a zauna lafiya. Wa alaikum salam.
Amma malam, nake gani kaman wanda aka biya ba ma kamar suna da da'awa hannu.
Eh. Na'am?
Wanda aka biya ba ma kamar suna da da'awa hannu.
Wai ya ce wai sai ya ga a cikin hadisin kamar wanda aka fiye ba mawa suna da abun hannu ne. Haka ne? A ba haka ba ne. To ai daga ƙarshe bari ka ji. Yanzu shi Abu Zar'i ɗin nan aka ga mu matar shi komai ko? Kuma a farkon hadisin mun faɗa cewa ƙarshen labarin shine za a sake ta. To idan aka sake ta, wanda zai aure ta kuma ya fi Abu Zar'in tarin dukiya. Ya fi shi komai, amma za ta buɗe baki sai ta ce duk wannan tarin dukiyan da ya mata da duk abin da ya mata bai kai ɗan ƙaramar ƙwaryar da Abu Zar'i ya bata kyauta ba. Kaga ashe ba dukiya take tunowa ba. Ah, to mace ce sai take yabanka saboda kana da tarin dukiya, sai ka rabu da ita, sai wanda ya linka ka ya linka ka ya linka ka ya aure ta, tana da damuwa? To amma kuma ita sai ta ci gaba da damuwa. Kaga kenan ba dukiyar ba ne. Ka je gidajen wayanda suke da dukiyar ka gani, zaka ga matan suna zaune ne dai kawai, sun zama mu'allaq, an rataye su. Ita dai ba mai miji ba, tunda irin abin da masu miji suke samu ita ba ta samu. Ita kuma ba za a ce ba ta da miji ba tun daga mijinta, ta zama mu'allaka. Wa alaikum salam. Mun ci lokaci da yawa. Eh. Eh. Kwarai da gaske. Wai na hadisan duk suna gaya mana duk wanda ya san an ambato halin shi a nan. Ai akwai za a iya samu wanda yana wani abu a cikin nan ai. Oke sosai? Musamman rashin tsafta. To duk abin da ka ji an faɗa kana yi to ka gyara. Ko da baka da kuɗi ba dole sai kana da, amma ka zama ɗan gayu, ka dinga kwalliya, ka dinga tsafta, ka dinga magana mai daɗi, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Idan kai haka sai kaga an zauna lafiya. Kai ne na ƙarshe. A ba kai ba, wancan ka ɗaga murya amma. Eh. Bayan sallar isha'i. Eh, kaga koyi karatu ai ba fira ba ne. Amma kuma ai abin da ake nema kamar hikiman da muka yi magana, dalilin da yasa aka hana fira bayan isha'i shi zaka kalla. Idan ka san cewa abin da zaka yi ba zai hana ka ba, zaka iya kwantawa kuma ka tashi ka kiyamul layli ko kai sammako ka tafi wajen kwadagonka, kaga wannan babu laifi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.